Tofa labari da dumi sa, akwai kyakkyawar fahimta a dangane da kwacin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Alvaro Arbeloa da kuma 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Sannan kuma a ƙarshen labarin ya ƙara da cewa mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din na yanzu, Alvaro Arbeloa, yana matuƙar matsawa 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wajen ɗaukar horo. Ya ce amma kuma suna karɓan hakan duba da irin kyakkyawar fahimta da ke tsakaninsa da kuma 'yan wasan. Wato shi yasa har kullum muke ta faɗa muku cewa babban matsala da ta kawo ma Xabi Alonso cikas a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, samun matsala da waɗannan players ɗin. Samun matsala da waɗannan 'yan wasanni shine ya kawo ma Xabi Alonso matsala a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. So kun dai ji a halin yanzu shi Alvaro Arbeloa, wannan kyakkyawar fahimta da ke tsakaninsa da kuma 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din ita ce ta sa yana horar da 'yan wasan horo mai tsanani, yana matsa musu wajen ɗaukar horo, amma kuma suna karɓan hakan, ma'ana suna yin abun da yake so su yi a wajen ɗaukar horon ba tare da sun yi ƙorafi ba ko kuma sun nuna cewa ba haka bane. So kun ga shine kyakkyawar alaka tsakaninka da players kenan. A matsayinka na kwaci, dole ka jawo 'yan wasan a cikinka, ka san yadda za ka yi mu'amala da su. So Alvaro Arbeloa, ni tunda na ga irin maganganu da yake a gaban manema labarai, na san cewa to zai iya shawo kan 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Yanzu ga irin tatin ba nisa ba, tun tashin farko muka ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta fara samun sakamako masu kyau. So muna fatan hakan ta ci gaba da ɗaurewa har ya zuwa ƙarshen season, kar har ma zuwa ƙarshen kariyan Alvaro Arbeloa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, domin kuma muddin wannan tafiya ta ci gaba, to Alvaro Arbeloa zai ci gaba da zama ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Wannan shine, Allah ya samu dace.